Kuma abin mamaki, kai Nuhu Ribadu, kai ne number one tun da kai ne chief security na ƙasa. Nuhu Ribadu, kai ko da ba ka zo za ka zo kai takara ba, ka san abin da ma'aifinka ya yi, sunansa kake amfani da shi. Ni ba ɗan Yola ba ne, ni ba Bafulatani ba ne, amma ma'aifinka yana ɗaya daga wanda suka bauta wa ƙasar nan. Nuhu Ribadu, ba ka da wannan tarihin na ma'aifinka. Ka gaji ma'aifinka in ma so samu ne a kishin arewa, Nuhu Ribadu, ka ma'aifinka. Kuma za ka fito, ko da sarautar gargajiya za ka yi, za mu bara maka, za mu yi maka addu'a, na ya samu, Allah ya taya ka riko. In ba za ka yi sarautar gargajiya ba, na ji an ce za ka yi siyasa. To Nuhu Ribadu, idan baka gyara ta gyaru ba, ina rumfa da za ka zauna in rana ta yi ko ruwa ya taso? Nuhu Ribadu, idan baka gyara ka yi tanadi ba a gidanka ba, baka gyara gidan ba, idan ta ƙare hutu za ka yi, bacci za ka yi, me za ka yi, ina za ka yi tun da gidanka ba a gyare yake ba? Me yasa kai ba za ka tabbatar mana kai ɗan arewan ba ne? Wai yau annabi ake wannan cin kashin, inda muke da sarkin musulmi a Najeriya, inda muke da sarakunan musulmi a Najeriya, inda muke da manya-manyan musulmi a Najeriya, inda muke da Omologo shugaban Najeriya, mataimakinsa shugaban Najeriya. Amma a yau annabi ba shi da gata. In ka taɓa yau ɗariƙa, sai ka ji an taso maka. Ɗariƙa fa ka taɓa. Yau in ka taɓa Izala da gemu, za a tashi da ɗagaggen wando a zo ana cewa ka taɓa ƙungiya. Saboda haka dukkan sauran jam'iyyu ko sauran ƙungiyoyin addini ɗin, ƙungiyoyinsu sun fi annabi daraja. Amma manyan nan namu, Kashim Shettima musulmi, Tinubu musulmi, za a taɓa mutum, a taɓa Tinubu ko a taɓa Kashim ko a taɓa jam'iyyar APC, duk inda kake a Najeriya sai an je an kawo ka an wulaƙanta. Amma a taɓa manzara. An ce annabi bai da gata, annabi ba shi da gata sai a baka. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina abin kunya da ya wuce wannan. Yara yara ne yan midiya. Sai wai har ma sarkin musulmi a wata rana ma yake cewa wasu na magana a kama su. Yaran da suke kare addinin musulunci da shi bai yi ba. Sarakunan ba ku yi ba, malaman ba ku yi ba, yara matasa sun fito sun zo sun sai da ransu suna ce a kashe su dan manzon Allah. Yana abin kunya da ya wuce wannan a duniyar Allah. Ya za mu ce za mu ga daidai? Gwamnatin musulun musulun da ake magana. Ga wannan Yahaya Jingir ɗin nan da farin gemunsa da naɗinsa da shekarunsa. Tinubu, Tinubu, Tinubu. Numfashinsa Tinubu, baccinsa Tinubu, sallarsa Tinubu. Amma an taɓa shugaban Tinubu, shugaban duniya. Ba mu ji kalma ɗaya daga bakin Yahaya Jingir ta fito Allah ba. Abba, ya za ka taro yaƙi ba ka da sojoji? Abba, ba ka da sojoji mayaƙa. Abba, ba ka da kayan yaƙi, kuma ka taro yaƙi, kuma ka samu yaƙi, kuma za ka ga yaƙi. Kafin Abba ya bar Kwankwaso, amma fa ba zan zalunce shi. Duk ɗan adam baya rasa dalili. Kafin Abba ya bar Kwankwaso, misali a ce mun haɗu mun yi shawara, zan ce kar ka bar shi.
Inda ka sani kafin
Inda na sani zan ce kar ka bar shi. Yanda ake so ba haka ake samu. A komai a duniya haƙuri ake. Kuma haƙurin ne ya kai ka kan wannan kujerar. Biyayya ce ta kai ka kan wannan kujerar. Saboda haka zan ce kada ka bari. A yi haƙuri, komai yana da ƙarshensa, komai yana da lokacinsa, haka zan gaya Abba. Amma idan Abba ya bani waɗansu dalilan da ba za su sa wato abin ya ƙi yiwuwa, zan ce to kar ka shiga APC. Billahi lazi, nemi kowace irin jam'iyya wanda ba ta da bala'i a cikinta. Ka faɗa, Allah shi ne mai bada mulki, Allah zai iya baka mulki. In ya zama dole. Amma tun da bai shawara da ni ba, ban san dalilinsa ba, ba zan zalunce shi ba, amma ban ji daɗi ba.
Mai sauraro, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau. Kamar yadda muka saba, muna gayyato manya-manyan 'yan siyasa domin mu ji irin halin da ƙasa take ciki da kuma hanyoyi da suke gani ya kamata a bi domin a fita daga halin da Najeriya ta tsinci kanta a halin da ake ciki. A daidai wannan lokaci mun samu dama za mu tattauna da guda daga cikin jigajigan 'yan siyasa a nan arewacin Najeriya, wato Muhammad Rabi'u Sabo Bakin Zuwo Sarina, wanda shi ne za mu tattauna da shi yanzu haka, kuma shi ne mataimakin shugabar jam'iyyar NDC na yankin arewa maso yammacin Najeriya. Malam, barka da shigowa. To madalla, mu fara duba kan abubuwa da suke faruwa a Najeriya. Ya kake kallon halin da Najeriya take ciki a halin yanzu? Mu fara da abin da ya shafi matsalar tsaro a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya.
To, matsalar tsaro ba yau aka fara ba, ba kuma za a faɗi ƙarshen ta ba in dai ba Allah ba. Dalili, su gwamnatin suna yin wani abu wanda bai dace ba. Menene bai dace ba? Dukkansu wanda ya samu muƙami ya hau kan kujera, ƙarama da babba, abin da yake cewa ya yi rantsuwa zai kare rayuka da dukiyoyi na waɗanda Allah ya baiwa iko zai mallaka. Amma kash, abin baƙin ciki da Kirista da Musulmi suna wasa da Allah, suna wasa da alƙawari, suna wasa da amana, wanda ba su ɗauki sun cika alƙawarin da suka yi wa Allah da 'yan ƙasa ba. Maganar tsaro ƙarya ce, damfara ce, yaudara ce, wanda kuma Allah ba zai bar wannan abu ba. Ba a so a yi maganin tsaron nan, sai dai a baka. Amma wai shin ma wai tsaron nan mu Allah ne ya tsane mu ne sai lalle wannan kashe-kashe da bala'i a arewa, mu da muke la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi? Ko ko a'a, shin tsaron nan waɗansu mutane ne suka kitsa shi saboda mu kaɗai ake yi wa wannan musifa, sauran wurare suna zaman su lafiya? Amma kash, abun baƙin ciki, abun takaici, abun jimami, abun damuwa, wanda duk ɗan adam ya kamata ya duba wannan lamarin ya gane cewa akwai shegantaka a cikinsa. Na farkon farko tukunna, wanda yake kula da harkar tsaron Najeriya gaba ɗayanta, complete ɗinta, wallahi abun sha'awa kuma abun baƙin ciki kuma abun takaici kuma abun mamaki shine Malam Nuhu Ribadu, ɗan Fulani mai kunya mai kara. Abun baƙin ciki, a ƙarƙashin Malam Nuhu Ribadu ake irin wannan abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na biyu, Barau Jibrin shine na uku a Senate. A ƙarƙashin su ake irin wannan abu. Na uku, ya ilahi, Vice President na biyu, a ƙarƙashinsa ake wannan abu. Na biyar, ga wannan Shamsuddin, Speaker na House of Rep, ban manta ba, Shamsuddin ko a ƙarƙashin yawa Tajuddin, a ƙarƙashinsa ake irin wannan abu. Na shida, ka dubi minista na tsaro Matawalle, an fi balahira da masifa. Matawalle, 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 ka dubi girman Allah. Duniyar nan yar ƙanƙanuwa ce. Ka dubi girman Allah, ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Ku kun san me yake faruwa fiye da mu. Matawalle ɗan arewa ne. Na bakwai, Christopher Musa, Jesus Christ ba haka ya gaya muku ba? Ya koya muku tausayi da san Allah da sansa. Ya koya muku imani da kula da bayan Allah da Allah ya ɗora a ƙarƙashin kai minista na tsaro babba, Christopher Musa. Kai kuma Matawalle, ka san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan bayan Allah. To wannan abun baƙin ciki, muna da irin waɗannan mutane, banda kuma gwamnoninmu na arewa na musulunci da 'yan siyasarmu na musulunci da sarakunanmu na musulunci da malamanmu na izalan, na ɗariƙan, na wace ce, dukansu gaba ɗaya kuna kallo ana mana cin kashi, ana mana kisan gilla, amma mun zama taron banza, taron wofi, taron tsintsiya ba shara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa'annan mutane namu 'yan arewa, ku farka tun kafin lokaci ya ƙure muku.
Mun yi irin wannan, Allah ya ji kare, da ni da Muhammadu Buhari. Na faɗa masa cewa ranka ya daɗe, dan Allah dan Annabi, na maka abu ka ji daɗi, na yi wa gwamnatinka abu ka ji daɗi, ka gode min, ka shi mun albarka, ka ce ko kana bacci in na zo a tashe ka saboda muhimmancin da ka bani. Muhammadu Buhari ya mutu, amma ga abin da na yi tun yana da rai. Na ce don Allah shugaban ƙasa, ina son kwangila, ba ita nake nema ba. Ina son appointment, ba shi nake nema ba. Ina son kuɗi, ranka ya daɗe, ba shi nake nema ba. Ina so don girman Allah, ranka ya daɗe, wannan tenure ɗin ka ce ta ƙarshe. Kai mana gata kamar yadda sauran mutane in Allah ya ba su shugabanci ɗan kudu suke mutanensa. Ya shugaban ƙasa, ga alfarmar da nake so kai mun, wanda kai ma ko bayan ranka, yadda muka tuna da Aminu Kano muke masa addu'a, muke alfahari da shi, muke wa Sardauna Sokoto addu'a, muke alfahari da shi, muke wa Tafawa Balewa addu'a, muke alfahari da shi. Wa'annan abubuwa har duniya ta naɗe ɗan arewa ba zai daina wa irin wa'annan manyan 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 mutane addu'a ta alheri ba. Ya shugaban ƙasa, damar ka ce, duk abin da kake so a yi shi za a yi. To da Allah ga abu kamar haka. Na farko shugaban ƙasa, ina roƙonka don girman Allah, kafin tenuwarka ta ƙare, titin nan namu Kano, Kaduna, Abuja, ba kai ka sassasa shi ba, zuwa kai ka tar da shi, to da Allah maza kammala shi kafin ka sauka. In ka sauka ya shugaban ƙasa, ba za su yi ba. Ɗaya. Na biyu na ce ya shugaban ƙasa, wannan Trans-Sahara da ka ɗauko cewa za a yi titin jirgi daga nan zuwa har Libya, dan zatin Allah maza ka bada wannan kwangilar a yi ta ka biya. Na hudu, na uku, ruwa na Lakwaja a faɗaɗa shi, a jawo shi, mu ma a daina mana rashin kunya a arewa. Muna da port wanda za a dinga kawo kaya a fitar da kaya cikin sauƙi. Ya shugaban ƙasa, na biyar, mai da aka ce gashi a Bauchi an samu, maza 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 biya, a ci gaba da aiki, a biya su ma kuɗinsu. Ya shugaban ƙasa, inda ko da ka sauka ba wani shakiyin da zai zo ya karɓa, wanda zai zo ya ce ya tsayar mana da wannan ko ya hana wannan, to ka gama kafin ma a yi mana wannan shegantaka. In kai mana wannan, to kai ma ka shiga na hudu, kamar waɗannan uku da na lissafa maka, Sardauna Sokoto, Tafawa Balewa da kuma shi Malam Aminu Kano. Na ce to na faɗi na zone ɗinmu ya shugaban ƙasa, bari kuma in gaya maka na sauran da ba namu ba. Mu tafi ɓangaren Yarabawa. Na ce kaga Obafemi Awolowo ya mutu, amma ana alfahari da shi. Yarabawa har su mutu ba za su daina alfahari da shi ba. Abiola ya mutu, Yarabawa har wani abun jin tuwon masu katsamar kwai da rai. Kuma kai shugaban ƙasa Buhari nan, kai ne ma ka ƙara mata ƙarfi, ka tabbatar da ita. Bayan duk kai fa ba Bayarabe ba ne, amma ka ƙara musu wannan ƙarfin. Ya shugaban ƙasa, yau suna alfahari da Obafemi Awolowo, suna amfani da Moshood Abiola, yau kuma ga Allah ya kawo mana Omologo, shi bai mutu ɗin ba ma, shi ma ana ji da shi. Suna son kayansu, shi ma yana son kayansa. Na ce to kaga kafin Omologo shi tun da yana da rai, ga kuma wanda shi ma ya mutu, shine Oma Oduduwa nasu, wanda suka ɗauki ƙasar ma gaba ɗaya suka sa sunansa ta Yorubaland. Kaga matattu uku, Omologo na hudu ga shi da ransa, yana gana mana abin da ya kamata bai mana ba, yana mana kuma irin abin da kowa ke ji a jikinsa. Wanda ya shugaban ƙasa, da ka mana wannan gatan, da wannan azabar ba ta same mu ba. Na ce na uku kuma mu tafi ɓangaren Yarbawa ya shugaban ƙasa, a Igbo. Inyamuran nan ya shugaban ƙasa, kaga Zik ya mutu, har ma kuɗin Najeriya hotonsa aka sa. Ko K.O. Mbadiwe ya mutu, amma har jami'o'i da tituna da menene ake sa sunansa. Kaji uku? Ya ce eh. Na ce ɗan iska ma wanda aka zo ya raba Najeriya, Ojukwu, ake balahira da shi, har yau Igbo suna son kayansu, suna alfahari da shi. Na ce ya shugaban ƙasa, na hudu kuma gashi da ransa, kuma ana tsiya da shi, ko rasa yadda za ku yi da shi, kuma Igbo suna son matattu uku, suna son mai rai guda ɗaya, na hudu shine Nnamdi Kanu. To don Allah shugaban ƙasa, ka kare darajarmu da mutuncinmu da Allah ya baka kai rantsuwa a kanmu. Ya riƙe hannuna muka tafa, ya shafa kaina, ya rungume ni, ce ya gode, in Allah ya yarda zai yi. Allah cikin rahamarsa, Allah cikin ikonsa, Sakacinsa ne, shirmansa ne, baya so ya yi wannan tsakaninsa da Allah, tun da yanzu yana tare da Allah, ba san dalilansa ba, mu samu wannan gatan ba. To saboda haka a yanzu ku na ba da wannan tarihi ne ku ƴan uwanmu ƴan arewa. Kuma abin mamaki, kai Nuhu Ribadu kai ne number one tun da kai da chief security na ƙasa. Nuhu Ribadu, kai ko da ba ka zo za ka zo kai takara ba, ka san abin da ma'aifinka ya yi, sunansa kake amfani da shi. Ni ba ɗan Yola ba ne, ni ba Bafulatani ba ne, amma ma'aifinka yana ɗaya daga wanda suka bauta wa ƙasar nan. Nuhu Ribadu, baka da wannan tarihin na ma'aifinka. Ka gaji ma'aifinka in ma so samu ne a kishin arewa. Nuhu Ribadu, ka ma'aifinka. Kuma za ka fito ko da sarautar gargajiya za ka yi, za mu bara maka, za mu yi maka addu'a, na ya samu, Allah ya taya ka riko. In ba za ka yi sarautar gargajiya ba, na ji an ce za ka yi siyasa. To Nuhu Ribadu, idan baka gyara ta gyaru ba, ina rumfa da za ka zauna in rana ta yi ko ruwa ya taso? Nuhu Ribadu, idan baka gyara ka yi tanadi ba a gidanka ba, baka gyara gidan ba, idan ta ƙare hutu za ka yi, bacci za ka yi, me za ka yi, ina za ka yi tun da gidanka ba a gyare yake ba? Me yasa kai ba za ka tabbatar mana kai ɗan arewan ba ne? Kai mana abin da ya dace don mu ce maka jaɓɓa ma ranka ya daɗe, Allah ya ka rufe. Muna so kai mana wannan, muna so mu yi alfahari da kai. To ba za mu yi alfahari da kai ba sai ka yi alfahari da mu. In kai alfahari da mu, za mu yi alfahari da kai, za mu girmama ka. Ba shugaban ƙasa ba ko shugaban Afirka ka fito, matsayin mu ne 'yan Najeriya, mu ne kan gaba wajen mu maka kamfen ɗin ka zama shugaban ƙasa. Dan me? Dan kai namu ne, ɗan uwanmu ne, mai kishi ne, kana ƙaunar mu, mu ma za mu nuna muna ƙaunar ka. Amma Nuhu ba dan baka yi mana komai ba, ya za mu yi maka komai? Allah ma ba zai maka komai ba. In kai mana komai, Allah zai maka komai, mu ma za mu yi maka komai. Damar ka ce da Allah ya baka. Dan Allah, dan Annabi, jaɓa ma, kada kai wasa da ita. Kai amfani da ita ka gina Najeriya gaba ɗaya, ba ma area ka ba. An ce shugaban ƙasa za ka fito, mun yadda Allah ya baka in ka gyara. Kuma za mu wuce gaba wai maka campaign na Allah ya baka, ba ma gwamna ba. In ko baka yi ba, in ka fito za mu ce ranka daɗe, ƙarya kake, baka da amfani, baka da rana, dan ba mu ji ba, ba mu gani. Amma in kai mai kyau, za ka ga mai kyau, za mu fito. Kai ba kai ba malam Ribadu, ko ta kace mu zaɓuwa ne, za mu zaɓe shi don mun san kai adali ne, kai mai kishin arewa ne, kuma kayi kuma mun gani. To yanzu ba mu gani ba, in muka gani za mu gaya duniya.
Mutane da dama sun yi mamaki yadda ana kallon wasu jam'iyyu da kamar jam'iyyar PDP, ADC da kuma jam'iyyar SDP da sauran jam'iyyu irinsu da sauransu, sai aka ganka a jam'iyyar NDC. Wani ƙarin haske za ka yi wa masu sauraro dalilin ka na shiga jam'iyyar NDC?
Eh, ba shiga ba, a'a, ita ta shige ni, ba ni ne na shige ta ba ta. Ita ta shige ni, ba ni na shige ta.
Me hakan yake nufi?
Zan maka fassara yanzu.
To.
Shekara 2 da suka wuce, Allah ji kare mu uku muka fara ta. Kamar yadda ka faɗa da zo da ni, Allah ji kare da Ibrahim Mantu da shi Sanata Dixon. Mu kai a gyara, mu kai a gyara, muka ce mu kuma ka'ida za mu bi, saboda za ta zame mana wuƙar gindi. Duk wani hanyar da za a yi mana shegantaka ko a ce kuskure muka ƙi, wanda ma muka sa yake ta wannan follow up ɗin shine Barasa Ikenna. Barasa Ikenna lauya ne mai zaman kansa, professional lauya, shine yau kuma sakataren NDC na ƙasa ma baki. Saboda haka tun muna bi ana gyara mana, ana gyara mana, Allah cikin ikonsa kamar wata 2 zuwa 3 aka ce yanzu ta tabbata ba ta zunubi, tana da inganci, ta dace ta fito ta participate duk irin sauran jam'iyyu. To saboda haka muka fito da ita, muka fara tallanta cewar mun san lokaci zai yi kamar yadda Tinubu ya kwashe gwamnoni ya tara a ƙarƙashinsa, to sauran jama'iyyun ma zai koyi ƙoƙari ko su dawo don Allah ko su dawo don dole, ko ya rusa su ko ya kawo musu matsaloli. To sai muka ce to shikenan, duka wanda suka zo aka zalunta ko suka rasa madafa ko aka zo aka koro su ba su da jama'iyya, dan ɗan siyasa baya haƙura. To tunda ba za ka haƙura ba, to ba ka da inda za ka shiga. Ga wata sabuwa da ta zo mara zunubi, wacce in ka zaɓe ta ka taimaka wa kanka, ka taimaka wa al'umma annabi. Don me ita ake so a yi amfani da ita yanzu a ƙasa don jama'a su samu makoma, don jama'a su samu mafita. Yanzu idan ba wannan ɗin aka zo yanda aka sa a ita me take da su ADC HIV ta kama ta yanzu ta da gangan. To ai a nan ma dan Allah ku sai ku yi godiya. Dalilin da yasa nace sai ku yi godiya, Gida da fulotu da za ku siya ku gina, to mu mun sai fulotin mun gina gina, ku zo mu shiga. Muna gayyatar ku, muna son ku, kuma ma kuka ɗauka ma ku 'yan ADC ba ku da matsala. Tinubu bai tarwatsa ku ko yana so ya tarwatsa ku ba. A'a, ya ƙyale ku, ku ci gaba da abun ku. To ai kuma sai ku ɗauki hikaya daga shi mai girma Bola Tinubu. Me hikaya daga Bola Tinubu? Jama'iyyarsa ya ƙanƙame ta, shi shugaban Najeriya, shi ya mallaki komai da komai da komai, amma har yau Tinubu, yau ko kare ne ya iya faɗa da haushin an gaya Tinubu zai ce ku kawo mun shi zai mana amfani. To saboda haka ku ADC, ai ko da kun kai ga nasara, to kuna buƙatar mu. Haka mu ma muna buƙatar mu. ADC ba ku isa ku ci zaɓe ku kaɗai ba, sai da haɗaka. To idan ba mu yi wannan ɗin ba, ina za ku samu abokan yaƙin za ku yi ga labari? Mu ma ba mu isa mu ci zaɓe ba, sai da haɗaka. To ya kamata ku in haka ne duk ɗan ADC ko duk ɗan APC da aka zalunta ko ɗan kowace jam'iyya ma da aka zalunta, sai ka ce alhamdulillah, masha Allah, muna godiya da Allah da ya fito mana wannan. Shi yasa komai da Allah ya yi sai ya kawo cuta, sai ya kawo magani.
Kamar akwai wani bambanci a manufa tsakanin NDC da sauran jam'iyyun Najeriya?
Akwai, akwai. Yanzu aka ce an haifi mutum ya yi, kar ma ka ɗauka shekaru da yawa, ya yi shekara 10, ba ya isa ɗaukar zunubi ba. Za a ce ya yi ɓarna iri kaza, mai hali iri kaza, mai hali iri kaza, mai hali iri kaza, ko a faɗi na tsiya da na kirki. Yanzu nan sai matarka tana da ciki, kullum su ta haifo maka ɗa namiji ko su ta haifo maka ɗa mace, sai ka ƙaga mata ka ce wannan daga faɗuwarsa mai zunubi ne, me ya zaka ce yana da zunubi? Akwai? To ita wani haka take, yanzu aka haife ta. Ku ne ma musamman ku yara irin ku irin ku, don ku muke so a yi wannan. Me yasa? Kamar haka. Matasa kun taso, an yi jam'iyyu, duk jam'iyyun da aka yi, in aka ce wannan sai ku ce a barayi ne a ciki. Ko? Ba za ku shige ta saboda kuna da kishi, kuna so ku gyara ƙasar ku, kuna so ku taimaki ƙasar ku. Sai aka ce kuma a'a ga wata can, to ita kuma fa sai kuka ce to ai tsofaffi ne a ciki. To kun gani? To ku ina taku? Babu. To kaga sai muka ce to shikenan, tunda kun ce wannan ta tsofaffi ce ko kuma wannan ta barayi ce, to ga wata sabuwa, ku zo, mu muna son ku, musamman ma ni kullum rayuwata ina so in ga yara irin kuɗin nan sun gani. Kada ku ji tsoro matasa, dan Allah ina roƙon ku, ba faɗa ba. Ina roƙon ku kuma ina muku nasiha. Kada ku ji tsoro, kada ku karaya, kada ku fasa. Ina da dalilai na kamar haka. Mu namu na arewa, ba ɗan arewan da baya alfahari da Sardauna Sokoto. Sardauna Sokoto bai kai shekarun ka ba fara gwagwarmaya. Ba ɗan arewan da baya alfahari da Tafawa Ɓalewa. Tafawa Ɓalewa bai kai shekarun ka ba. Ba ma technology da ci gaba irin wannan suka fito ake gwagwarmaya da su. Haka Aminu Kano. Manya-manyan jigajigan nan da Allah ya karɓi ransu tun suna matasa, suna secondary school ake bala'i da su. Har suka zo suka shimfiɗa abin da ya buƙaci buƙata. To matasa, ku da Allah ya kawo ku duniya mai daɗi, wai ma ba ma analog ba, duniyan ma yau ta digital ce, kuma su waye digital ɗin? Ku ne. To ɗan uwa ku, ku zo mu haɗu, muna da amfani, kuna da amfani, muna son ku, za mu taimake ku, kuna da amfani, za ku taimake mu, ku zo mu haɗu. Akwai abin da kuka iya yi, wallahi ba za mu iya yi. Akwai kuma abin da ku kanku duk da ƙurucinku, duk da zafin kanku, akwai abin da ba za ku iya ba, kuma san shi ba, balle ku iya. Amma in muka zo muka taru, sai ka ga mun ba ku namu kun amfana, mun karɓi naku mun amfana, sai a zo a gina abu guda ɗaya. To matasa, wannan tafiya ta NDC ɗin, wallahi mu ce fasan akan matasa muka gina ta yi. Saboda haka babu zancen ka ce tana da zunubi ko iri ɗaya da sauran ce, to ba iri ɗaya ba ce. Na gaya maka bambanci, kai wata tambaya.
Mutane da dama idan suka kalli hirar nan taka za su ce to shi Alhaji menene burin shi ne a siyasance?
Burina? Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, ka ji su uku? Da ba ni da jam'iyya, PDP nake yi. Ta shiga tangar na tsaya cak. Sai muka ce to a nemo mafita kamar yadda nake magana ita wannan NDC. Har Allah ya kawo ta. A interview da na yi da yawa da ku ne ban yi ba.
Ina gaya wa mutane matasa irin ka in sun mun tambaya, "Baba," in ce, "Na'am, wace jam'iyya za mu yi?" Sai in ce a yanzu dai ban gani ba, amma lokaci zai yi da za mu ga jam'iyyar da ta dace wanda ba za a zalunce ku, to zan ce muku gata. To baba, waye ɗan takararmu? Na ce wallahi ba ni da shi. Idan lokaci ya yi da ni da ku za mu haɗu mu zo mu ɗauki ɗan takara guda ɗaya. Dan kun aminta da ni kuna ce mun, "Baba, me za a yi?" To ai ni in ban girmama ku na saurare ku ba, na zama baban mahaukata ko baban banza. Don me tambayar da kai mana shi isa ne maka rantsuwa da mahalicci sau uku. Ka san ƙarshen zaɓe shine kansila? Billahi kudarta ba zan yi takara. Ka ji ɗaya? Na rantse maka da wanda ya hura mana numfashi shine Allah. Ba ni da ɗan takara a yau da muke magana nan. Ban san gobe, gobe ta Allah ce. Ita ma goben Allah kai mu ko jibin Allah kai mu. Ku dai matasan ni ku ne abokan hulɗata, da ku za mu zo mu zauna mu dubi mai sauƙin zunubi na siyasa. Sai mu ce to wane zunubinsa mai sauƙi ne, to mu mara masa. Ko ma ba a wannan jam'iyyar wace, wallahi na tabbatar da an kawo mutum da kirki, na rantsi da zatin Allah zan zaɓe shi kuma zan sa zaɓe shi. Don me? Muna son zaman lafiya da kwanciyar hankali musamman a yanzu. Kuma kullum ba zan fasa faɗa ba, ko me zai faru ya faru, ni dai na tsaya. Allah ya sani ba zan fasa maganan matasa, matasa, matasa ba, musamman matasa maza da mata. Na uku, ina godewa yaran nan mayaƙa 'yan midiya, ina yaba musu, kuma ba zan daina yaba musu ba, saboda yau 'yan midiya, bari in baka ƙaramin misali, muna da sarkin musulmi a ƙasa, shi ne na ɗaya. Muna da sarakunan musulmi da alkyabba da naɗi da sanda, ana sarkin musulunci ko. Muna da malamai da 'yan izala da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a da 'yan makomai ga su wanda ake maganar musulunci, musulunci duk ga su. Amma daga kan sarkin musulmi zuwa sarakuna zuwa 'yan siyasa zuwa malaman, yau ka ga wai an fi tsoron taɓa Ahmed Bola Tinubu a Najeriya ne da taɓa annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yau annabi ake wannan cin kashin, inda muke da sarkin musulmi a Najeriya, inda muke da sarakunan musulmi a Najeriya, inda muke da manya-manyan musulmi a Najeriya, inda muke da Omologo shugaban Najeriya, mataimakinsa shugaban Najeriya. Amma a yau annabi ba shi da gata. In ka taɓa yau ɗariƙa sai ka ji an taso maka. Ɗariƙa fa ka taɓa. Yau in ka taɓa izala da gemu za a tashi da ɗagaggen wando a zo ana cewa ka taɓa ƙungiya. Saboda haka dukkan sauran jam'iyyu ko sauran ƙungiyoyin addini ɗin, ƙungiyoyinsu sun fi annabi daraja. Me yasa? Ku nuna mana san annabi a yanzu. Misali, akwai wani yaro da na gani yana tafa fituka, Allah shi mashi albarka, wani malam Sani, ya ce na fito da miliyan 1 akan kare mutuncin annabi. Kamar su Malam Bello Yabo, akwai kuma Alƙali Zaria da sauran yaran matasan izala, ba manyan ba, tarkace wa'annan manya sun zama 'yan kwangila, 'yan neman kuɗi. Yaran matasan izala yau suka fito suke ciya Najeriya ta ruɗe, duniya ta tarwatse akan an taɓa Annabi Muhammadu. Amma manyan nan namu, Kashim Shettima musulmi, Tinubu musulmi, za a taɓa mutum, a taɓa Tinubu ko a taɓa Kashim ko a taɓa jam'iyyar APC, duk inda kake a Najeriya sai an je an kawo ka an wulaƙanta. Amma a taɓa manzara. A ce annabi bai da gata, annabi ba shi da gata sai a baka. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina abin kunya da ya wuce wannan. Yara yara ne yan midiya. Sai wai har ma sarkin musulmi a wata rana ma yake cewa wasu na magana a kama su. Yaran da suke kare addinin musulunci da shi bai yi ba. Sarakunan ba ku yi ba, malaman ba ku yi ba. Yara matasa sun fito sun zo sun sai da ransu suna ce a kashe su dan manzon Allah. Yana abin kunya da ya wuce wannan a duniyar Allah. Ya za mu ce za mu ga daidai? Gwamnatin musulun musulun da ake magana. Ga wannan Yahaya Jingir ɗin nan.
Da farin gemunsa da naɗinsa da shekarunsa. Tinubu, Tinubu, Tinubu. Numfashinsa Tinubu, baccinsa Tinubu, sallarsa Tinubu. Amma an taɓa shugaban Tinubu, shugaban duniya. Ba mu ji kalma ɗaya daga bakin Yahaya Jingir ka fito Allah ba. Mene ne amfani irin wayannan mutane? Saboda haka ina so in gaya maka, Allah ba ƙarya ba ne. Mu bi shi mana abin da muke so, mu ƙi shi azabtar da mu. Saboda haka shugabanni, ko kuna so ko ba kwa so, dole ku bi Allah ku yi adalci in kuna so ku samu adalci. Ci gaba da tambaya.
Alhaji, mu kalli kai mutumin jihar Kano ne, guda ne daga cikin 'yan siyasa a jihar Kano. Kuma ga yadda siyasar jihar Kano ta sauya wani sabon salo, mun gani gashi yadda aka samu matsala tsakanin Abba Kabir Yusuf da kuma ubangidansa Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma yadda shi ma kanshi Gawuna ya dawo jam'iyyar ADC, kuma yanzu sun haɗe da Kwankwaso yanzu a halin da ake ciki. Ya kalli waɗannan rabe-raben da ake samu ne a siyasar jihar Kano?
Sai an haifi wani,
Wani ke mutuwa.
Wani kuma sai ya mutu. Sai an sauke wani, wani kuma sai ya hau. To saboda haka siyasar Kano, ba zan maka magana kan Gawuna ba, Gawuna yaro ne. Zan yi maka magana akan su manyan guda biyu. Shi ne Abba Gida Gida da mai gidansa shi ne Rabi'u Musa Kwankwaso. Abba ƙanina ne, kuma yaro ne shi mai biyayya, yaro ne shi mai haƙuri, yaro ne shi mai kirki, yaro ne shi mai hankali, yaro ne shi mai tarbiyya. Amma ban san abin da ya kai Abba ya bar Kwankwaso ya faɗa a ramin da ba zai iya fita ba, ba ma ya fitar da mutanensa ba.
Shi ma kanshi ba zai iya fita.
Shi ma ba zai iya fita ba a ramin da ya faɗa. Shi ma ya san ba zai iya fita ba. Abba, yaya za ka tanadi yaƙi ba ka da kayan yaƙi? Abba, yaya za ka taro yaƙi ba ka da sojoji? Abba, ba ka da sojoji mayaƙa. Abba, ba ka da kayan yaƙi, kuma ka taro yaƙi, kuma ka samu yaƙi, kuma za ka ga yaƙi. Kafin Abba ya bar Kwankwaso, amma fa ba zan zalunce shi. Duk ɗan adam baya rasa dalili. Kafin Abba ya bar Kwankwaso, misali a ce mun haɗu mun yi shawara, zan ce kar ka bar shi.
Inda ka same ka fiye da
Inda na sani zan ce kar ka bar shi. Yanda ake so ba haka ake samu. A komai a duniya haƙuri ake yi. Kuma haƙurin ne ya kai ka kan wannan kujerar. Biyayya ce ta kai ka kan wannan kujerar. Saboda haka zan ce kada ka bari. A yi haƙuri, komai yana da ƙarshensa, komai yana da lokacinsa, haka zan gaya Abba. Amma idan Abba ya bani waɗansu dalilan da ba za su sa wato abin ya ƙi yiwuwa, zan ce to kar ka shiga APC. Billahi lazi, nemi kowace irin jam'iyya wanda ba ta da bala'i a cikinta ka faɗa. Allah shi ne mai bada mulki, Allah zai iya baka mulki in ya zama dole kenan. Amma tun da bai shawara da ni ba, ban san dalilinsa ba, ba zan zalunce shi ba, amma ban ji daɗi ba. Abu na biyu da na ce maka zan yi magana akan Abba, na san Rabi'u Musa Kwankwaso. Tsakanina da Rabi'u Musa Kwankwaso, ko baya duniya yana kabari, wallahi in na tuna shi sai ni masa addu'a. Ko baya doron duniyan nan, Kwankwaso yana da girma a gona. Kwankwaso yana da martaba a gona. Kwankwaso yana so, ni ma ina son Kwankwaso, ina son wani Kwankwaso. Dan mai son Kwankwaso kuma ina son sa don mai don Kwankwaso yana so. Saboda haka masoyin Kwankwaso masoyina ne. Kuma na san Kwankwaso da kyau. Don haka shi ma Kwankwaso in ka same shi ba zai gaya maka cewa ya ji daɗin fitar Abba ba.
Ba san ran shi Abba da
Ba zai yiwu ɗanka ya fanɗare maka ka ce ka ji daɗin ya barka yana yaƙar ka. Komai lalacewar. Komai lalacewar ɗanka. To balle mutum irin Abba. To saboda haka kamar yadda na gaya maka ɗazu, wataƙila Allah ne ke so ya nuna ishara, tun da komai sai Allah ya kawo aya.
Sosai.
Allah ne wataƙila za a samu wani sabon gwamnan da da ba shi ba ne gwamnan a Kano. Kamar yadda da ba Abba ba ne, ba a san Abban ba, Yau ya zo ya zama Abban, ya zo ya zama gwamna. To ina jin wannan hikimar Allah ke so ya yi. Sai ya ɗauke Abba daga babban gida, ya jefa shi a cikin gida. Abba ya ɗauke shi daga gidansu na asali, ko kuma Abba ya gudu daga gidansu na asali, sai ya je faɗa gidan haya. To saboda haka ba zan ina zan mishi uzuri, ba zan zalunce shi ba. Inda ya hukuncin sa ya shiga, ni ban gan shi kuma ba zan tambaye shi me yasa kai haka, ko in tambaye shi ya za a gyara, ban sani ba. Saboda haka ba zan zalunce shi. Amma kuma kamar yadda na gaya maka magana kan Rabi'u Musa Kwankwaso, shi Rabi'u Musa Kwankwaso, Abba, in ka tafi APC, in a siyasa ne, to shi Kwankwaso ya kai kolin kowane irin mataki a sunan ɗan siyasa. Kwankwaso ya kai wannan mataki. Idan a soja ne, in aka ce maka Laftanar Janar ko Field Marshal, to an ƙure. To shi Kwankwaso Field Marshal ne na siyasa in a soja ne. Idan a custom ne, in aka ce maka Controller General, to Kwankwaso Controller General ne. Idan a sarautar gargajiya ne aka ce maka sarkin musulmi, to shi sarkin musulmin siyasa ne. Idan kuma harkar kasuwanci ne na arewa da Afirka aka ce maka Aliko Dangote, to Kwankwaso Aliko Dangote yan siyasa ne. Idan kuma a sarauta ce a malinta ne, in aka ce Sheikh, to Kwankwaso ya zama ya Sheikh na yan siyasa. To Abba, kai da kake da wa'annan rumfuna matakai masu ƙarshe, ƙoƙoli ƙoƙoli ƙoƙoli, nake tsalle ka faɗa kwata. Abu ya Abba, ban san dalilin ka ba Abba, amma dai ban ji daɗi ba wallahi. Saboda haka ni dai a nawa ra'ayin ban san dalilin da Abba ya sa ya bari ba, amma kamar yadda na faɗa ɗazu, wataƙila Allah ne yake so ya yi hikima ya fito da wani sabon gwamnan ya sa shi, don haka Abba ya bar gidansu na gado.
Amma yanzu idan ka kalle ta a faifai, kai ɗan siyasa ne, ka kalli al'amuran da suke faruwa a jihar Kano a faifai, idan yau za a gudanar da zaɓe a jihar Kano, alamun nasarar Abba akwai ta a tare da shi?
A yanzu? To, ba zan ce babu ba, amma tun da ban gani ba, ba zan ce akwai ba. Yadda abubuwa suke tafiya a yanzu, Allah ya sani ban hango abu nasara, amma fa nasara ta Allah ce. Amma a hankalin da Allah ya bani, a tunanin da Allah ya bani, a sani na siyasa da na sani da Allah ya bani, ban hango wa Abba riba ba. Amma kuma ita siyasa tana canjawa. Abba zai iya yin abubuwa masu kyau, kamar yadda duk musulmi da wanda ba musulmi ba yake ce Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. To wataƙila in Abba ya canja ya kyakkyawan ƙarshe, amma in bai canja ba, a tafiya nan da haka ake yi, to ni ba hango Abba nasara.
Alhaji, ga Atiku Abubakar, ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ga Peter Obi, ga su David Mark, ga su Aminu Waziri Tambuwal da dai sauran jigajigan 'yan siyasa sun haɗe a jam'iyyar ADC kenan za su tunkari shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa. Ya kake kallon wannan faɗi da za a yi a zaɓen shekarar 2027?
A'a, ai to ai ɗazu na baka amsar wani. Na ce ai ku 'yan ADC, a sai aka ce ADC, sai aka ce NDC. Hannun hagu da hannun dama. Saboda haka kun tsokano faɗa. To ai ku za ku zo sai mu taya ku faɗan, sai mu zo mu kwala shi da ƙasa sai mu logo ɗin. Amma ku kaɗai za ku iya ne? Ita kanta ma APC ba haɗaka ba ce? To ita ADC ɗin da NDC ɗin uwa ɗaya uba ɗaya da ita ADC ta isa ta ci zaɓe ta kaɗai da sunan ADC? Kwankwaso, Tinubu bai daina kamo mutane da sayan mutane yana ƙarawa ba, duk da shi ne shugaban Najeriya, sai ADC ce kawai za ta iya ta ina za ta ci zaɓen? Duk in ka haɗa su zai su sun isa su ci wannan zaɓen. Haɗaka ce, daraja da baiwa, kowa da wanda Allah ya bashi. Ku zo mu haɗu da ku mu maganin cutar da ta damu kowa, ba ma ɗan siyasa ba. Shi ne sha'awa ta ni. Ba za su iya ba, in sun ce za su iya ma ba za su iya ba. Mu ma ba za mu iya ba, in mun ce za mu iya ba za mu iya ba. Amma in suka zo muka haɗu da ikon Allah za mu iya. Saboda haka ni a wurina duk ɗan ADC nawa ne. Ba za ka taɓa ce mun gutsure wannan ka jefar ba. To ni ADC a gona haka take da idan da NDC. Da wannan ne da wannan. Saboda haka su gama abun nan hayaniye su, su zo mu haɗu gu ɗaya mu yi maganin matsalolin da suka sha mana.
Daga ƙarshe Alhaji, menene shawara ka ga 'yan Najeriya a halin da ake ciki?
Daga ƙarshe ina so in jan hankali da kuma godiya da irin ku, godiya ta musamman ga bayan Allah da suke sauraron na, suke mun addu'a. Ban san iyakarsu ba. Ina gani, ina godewa. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. In na yi kuskure, to Allah ya yafe mini inda na yi ba daidai ba. Ɗan adam ne ni, ajizi ne. Wanda kuma inda ban yi kuskure ba kuka ji daɗi, to Ubangiji Allah ya ƙara mana jin daɗi baki ɗaya. Sannan abu na ƙarshe, kamar yadda na fara da sunan matasa, to ina so zan zo in rufe da matasa. Ku matasa, maza, matan ku haɗu. Yau ku ne duniya, ko mutane suna so ko ba sa so, yau dama ta ku ce, mun tamu ta ƙare. Kafin mu tafi gaba ɗaya ku rasa mu, to don Allah ku zo mu haɗu. Abin da mu ma manyan mu su Aminu Kano suka koya mana, su Sardauna Sokoto, kuma ku zo mu koya muku, ku haɗa da naku, naku ma wataƙila ya fi namu inganci. Saboda haka na ƙarshe, yara 'yan gwagwarmaya, ina muku godiya, ina shi muku albarka. Ɗan social media, kuna burge ni, ina son ku. Amma yau da Allah ya sa ina da wata kujera ta gwamnati, to ni yadda ake ɗauka masu ba da shawara kaza, masu ba da shawara kaza, ni 'yan social media zan ɗauka su zama su ne masu ba ni shawara. Don me? Ba munafukai ba ne, ba matsorata ba ne, ko masu kishi ne, kuma da gaske suke yi. Dan da aka ce yau ga wani abun barna ya fito, yaran nan za su fito su zubar da tsoro, su sadaukar da ransu, su ba da gudunmuwa, su ce ga illa iri kaza, iri kaza, iri kaza, a gyara, ba mu yadda ba. Na rantse da Allah da Annabi, yau da ina da kujerar mulki, kai Nuhu Ribadu, kai ma ya fi kamata ka jawo su su kewaye ka don su dinga gaya muku kuskure da ɓarnar da ake a gwamnatin ku don ku gyara. Amma kun bar su. Kuma don Allah Nuhu Ribadu, ku daina yawan kame kame, ba alheri ba ne. Maƙiyi ba a cinsa da yaƙi da ƙarfi. Maƙiyi ana sayansa da alheri, sai ya bi ka, wani nasa ma sai ya bi ka. Kamu ba amsa ba ce. Yanzu in kai kamun, sai wani ya kira iyayen kai surfa musu a ce da ce ni ma ina jira kun kama ni ko kama ni. Ai ka ga ba ce ba. Saboda haka ni a gona, manyan ƙasar nan da gwamnoni da ministoci da koma wanda irin mai mukami, shugaban ƙasa da sauransu, ku ebi yaran nan, kuma banda taurin kanku da daƙiƙancinku daga kan Tinubu zuwa ƙasa, yara suna taimakon ku, suna cewa gwamnatinku akwai ɓarna gu kaza, akwai gyara gu kaza. Maimakon ku kira wasu ku gode musu su ƙara ba ku shawara ta gari, kuma ku ce a zo a kama su. Ya ilahi, waye baya kuskure ne? Tinubu, kar kai girman kai, nemi yaran nan ku zauna da su. Kashin Shatima, kai ɗan arewa ne, nemi yaran nan, ka san amfanin su, ku zauna da su. Kai Nuhu Ribadu da Allah ya ba iko, nemi yaran nan su zama masu baka shawara. Wallahi in zaka ɗau shawarar yaran nan, ƙasar nan ba za ta gaba ba. Saboda haka na gode, Allah ya saka da alheri da masoya da kuma dukkan wanda ma suke sauraro na. Na gode, Allah shi albarka. Kuma ina sake neman afuwa wanda duk na saba masa, ina so da Allah ya yafe mini. Assalamu alaikum.
To masu sauraro, duka duka iya abin da lokaci ba mu damar kawo kenan a tattaunawa da muka yi da Muhammad Rabi'u Sabo Bakin Zuwo, wanda shi ne mataimakin wato shugaban jam'iyyar NDC na Arewa maso yammacin Najeriya. A madadin bakon da muka tattauna da shi, sunana Muhammad Sani da ke ca kasance da ku a cikin wani sabon shirin.